Da yawa daga cikin mutane suna yi mana tambaya cewa, "Malam, ina so yi karatun Qur'ani amma ba ni da malamin da za mu yi karatu da shi." Wani na cewa, "Malam, na fara karatu na daga Bakara, na ɗan yi nisa, malami na yayi bulaguro, yanzu karatu na ya tsaya." Wata za ta ce, "Malam, na yi karatu kafin na yi aure, amma yanzu na yi aure, karatu na ya tsaya saboda ban samu makaranta ba ko wata malama da za mu ci gaba karatu da ita." Sai mu ce albishir ne zuwa gare ku. Alfasaha Institute Online ta fito wani tsari wanda mutum zai yi karatu tare da malaminsa shi kaɗai. Ma'ana karatu ne za a haɗa ka da malami wanda za ku yi karatun Ƙur'ani daga ko ina kake so Ƙur'ani. Wani za ka ga ya fara karatu daga Bakara, ya fi shahi 10 ko ya kusa ƙare ta ma, karatunsa ya tsaya saboda ya yi balaguro ko kuma saboda ya rasa malami. Wani za ka ga ya fara karatunsa ya kai izi 5 ko izi 10, kai wani izi 30 ma, kai wani ya kusa sauke Ƙur'ani ma, kawai sai malami ya rasa malami. Yana so ya idisa karatunsa na Ƙur'ani amma babu malami. Wata ta fara karatu ta yi balaguro, ba muka ci gaban karatu, ko ka yi balaguro babu ci gaban karatu. Sai mu ci albashir ne zuwa gare ku insha Allah. A ƙarƙashin wannan alfasaha mun sa tsarin karatun Qur'ani wanda kowane mutum za a haɗa shi da malaminsa wanda za su yi karatun Qur'ani insha Allah. Idan kai ainihin mace ce, za a haɗa ki da malama wanda za ku karatun Qur'ani a lokacin da kike buƙata da kuma daga inda kike buƙata. Daga farko ne kina so ki fara karatu tun daga Fatiha da ta riƙa ji miki, tana miki gyare-gyare, za a haɗa ki da malama ta musamman. In namiji ne kana so a riƙa ji maka karatu, ana maka gyara da tajwidin sa, ana karanta maka dala-dala tare da malami daga inda kake so Qur'ani, sai mu ci akwai malamai maza. Ma'ana dai kashi biyu ne: maza akwai malamai maza, mata akwai malamai mata, duka a ƙarƙashin wannan makaranta insha Allah. Wanda kuma ana yin shi na online ta WhatsApp, za a ɗaka da malamin a WhatsApp, ku riƙa karatun ku da kai da shi da lokaci, in kullum kake buƙata, in ko da yaushe ne, in kullum kake so ka riƙa yi, in duk sati ne, shafi nawa kake so ka riƙa yi, aya ɗaya ɗaya ne, daga ina kake so ka fara, kai kana so ka koyi ta da bakin Qur'ani ne, ka iya tun daga Fatiha, ana nuna maka a hankali, kai kana so ka samu malami riƙa nana ta maka Qur'ani kana bi, duka wannan akwai su insha Allah a wannan makaranta. Sai ka ruga ka taɓo wannan lamba insha Allah, ko ɗaya daga cikin su ta hanyar WhatsApp. Ta farkon da na ba da wagga ta Nijar, kira kai tsaye insha Allah. Sauran kuma na WhatsApp ne, kace kana so a saka cikin wannan makaranta ta Qur'ani insha Allah, ba dan ko ba sai dan kai maka samu malami zaka karatu da shi, ko kuma ki samu malama da za ku yi karatu da ita insha Allah, domin gurinki na Qur'ani ya ci gaba, ko kuma gurinka na karatun Qur'ani kai ma ya ci gaba. Dan uwa, kada ka fita wannan bidiyon, ina gama ka da girma Allah kai mana share ɗinsa, ke ma ki mana share ɗinsa. A TikTok ka samu, a WhatsApp ne, ka taimaka ka yi share zuwa ga wasu 'yan uwa musulmi su samu wannan babbar garaɓasa, su ma su shigo daga ciki, a haɗa su da malami su yi karatun Qur'ani dan kar su mutu gobe kiyama su shiga cikin wanda manzo Allah zai kai karar su ya ce, "Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran." Allah sa mu dace. Kar ka mance kai share iya gwargwado da ko uku ne, to ya zaka samu lada. In dubu suka shiga wannan makaranta suka yi karatu, zaka samu ladan su har a tada kiyama. Da haka wannan shine mafi karanci abin da zaka da yar datar ka, ka yada alheri, ka halba bidiyon ya shiga ko ina insha Allah. Wassalamu alaikum.